Bismillahirrahmanirrahim. Matana kashi na 11. To masha Allah, ki dage kin ji ko? Kai ta gyaɗa alamar to. Kafin ya yi magana suka jiyo sallama. Ɗagowa Zara ta yi dan the voice is so familiar. Cike da mamaki take kallon Hajiya Babba. Murmushi Hajiya Babba ta yi ɗin dan ta gane Zara, duk da cewa a hoto kawai Ammar ya taɓa nuna mata ita. Tashi tsaye Zara ta yi tana kallon ta, bakinta ya kasa furta komai. Inna ce ta fito daga ɗaki don ta ji sallama, kallon rashin sani take mata. Sannun ku, cewar Hajiya Babba. Da ƙyar Zara ta iya gathering courage ɗinta, ta ce, "Ina yini, Hajiya?" "Lafiya ƙalau, Zara," Hajiya Babba ta amsa cikin fara'a. "Shigo mana," cewar Inna tana kallon ta. Saude dai na ɗaga bakin taga tana hango komai. Sallaya Inna ta ɗauko a ɗaki ta shimfiɗa mata ta zauna. Ruwa ta saka Saude ta kawo mata, sannan ta zauna a bakin ƙofar ɗakinta. Tana kallon ta ta ce, "Ban shaida ki ba." Sai da Hajiya Babba ta yi murmushi sannan ta ce, "Baki san ni ba ai, ni kamar uwa nake wajen Ammaru da mahaifinsa da ni jini ɗaya ne." Shiru wajen ya ɗauka. Hajiya Babba ce ta katse shirun da cewa, "Karki wani damu, ni kam da alkhairi na zo wallahi." "To madalla," Inna ta faɗa tana gyara ɗankwali. "To ba mu gaisa ba ko?" cewar Hajiya Babba. Murmushi Inna ta yi sannan suka gaisa. Mustapha ma ya gaida ita, haka ma Zara ta ƙara wata gaisuwar. "Zara'u, ya jikin naki?" Kanta a sunkuye ta ce, "Na ji sauƙi, Hajiya." "To Allah ya ƙara sauƙi." Da amin suka amsa gaba ɗaya. Numfashi Hajiya Babba ta sauke a hankali tana mai da dubanta kan Inna ta ce, "To ni ba zan tsaya jan zance ba kamar wata ƙanƙanuwar yarinya. Dama akan maganar yaron nan Ammaru da kuma Zara ne. Ina so ta bashi dama, zai turo magabatansa insha Allah zuwa nan da wata ɗaya ne, idan an gama bincike sai a ɗaura, don babu zancen jan lokaci saboda sun riga da sun gama fahimtar junansu. Abin da ya sa na zo da kaina shine ina so na ji ta bakin ita Zara ɗin, tana ganin za ta aure shi?" Wani murmushi Mustapha ya saki yana tashi ya fita daga gidan gaba ɗaya. A tsaye ya ga Umar jikin motarsa yana waya. Da farko ya ɗauka Ammar ne, amma daga baya ya lura ba shi ba ne, amma duk yadda aka yi sun haɗa dangantaka da juna. Sallama Mustapha ya masa ya miƙa masa hannu. Ɗagowa Umar yana ƙare masa kallo, sannan ya miƙa mishi nashi hannun tare da amsa sallama. Shiru Mustapha yana kallon sa, yanzu ya gane tare suke da matar da ke cikin gida. Yanzu kuma daga gani yayan Ammar ne. Murmushi ya saki yana kallon Umar da ya ci gaba da latsa wayarsa. Shafa kansa yayi ya koma gefe ya zauna. Yana zaune ya ga matar ta fito, jikinta duk a sanyaye. Shafa sajensa yana ɗan murmushi, ya bi su da ido har suka bar wajen. Cikin gidan ya koma, bai tarar da Zara a tsakar gidan ba, sai Inna da ke faɗin, "Ai kuma Zara ta muku nisa wallahi." Zama yana kallon ta, tun kafin ya magana ta ce, "Ai ko da a ce Zara ba za ta aure ka ba, ni ba zan iya yarda da auren ta da wannan mutumin ba. Ita ma wannan matar bana tunanin da Allah a zuciyarta. Ita kuma munafukar daga an yi zancensa sai ta fara kuka. Ja'ira kawai, kyayi dai kya gama wallahi." Shi dai Mustapha bai ce komai ba. Ganin yamma na ƙara yi ya saka shi tashi ya ce, "Ina zuwa, Inna." Da to ta amsa masa sannan ya fita. Bai daɗe ba ya dawo riƙe da leda yana ajiyewa a gabanta. Ya ce, "Ke da Saude in ji Ummi." "To masha Allahu, ka ce muna godiya, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Inna, ni zan tafi." "To shikenan, ka ce an gode wallahi." "Allah sarki, ka ce mata muna godiya." Kallon ɗaki ta yi kasancewar labulen a ɗage yake. Ta maida dubanta ga Zara da ke goge hawaye. Ta ce, "Sai ki tashi ki taka masa, zai koma." A sanyaye ta tashi tana ɗaukar hijabinta ta fito. A jikin mota ta tarar da shi ya zuba mata ido. Sunkuyar da kanta ta yi tana ƙarasowa. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi yana kallon ta da kyau ya ce, "Zara, kar ki bari damuwa ta samu gurbi a zuciyarki. Ki yi ƙoƙarin cire ta. Na miki alƙawarin zama best husband a gare ki insha Allah. Kuma in har za ki bani damar haka, domin damar daga gare ki ne Zara. Ina so ki cire Ammar daga zuciyarki. Ki amshe ni, na miki alƙawarin ba zan taɓa sa ki kuka ba insha Allah. Na miki alƙawarin farin ciki na har abada." Shiru Zara ta yi kanta a ƙasa tana jin duk jikinta ba ƙwari. "Zara, ina ƙaunar ki kuma insha Allah zan zamo silar haske a cikin rayuwarki. Na yi alƙawarin mantar da ke Ammar in dai za ki bani damar haka." Nan ma bata ce komai ba. Numfashi ya ja da ƙarfi yana saukewa a hankali. Mota ya buɗe ya ciro gift ɗin da ya siyo mata. A kwali yake medium. Miƙa mata ya yi, hannu biyu ta saka ta amsa, muryar ta na rawa ta ce, "Na gode." "You are welcome, dear. Zan tafi, idan na je zan miki transfer na kuɗin makaranta. Ɗazu na je wajen Zainab ta ce min kin yi ƙawa ko?" Murmushi ta yi kaɗan tana ɗagowa ta kalle shi ta ce, "Eh, okay, ki kula sosai da irin wanda zaki dinga ƙawance. Kin ga son za mu yi aure ko?" Shiru ta yi tana jin yin.
Ƙasa da kanta. Murmushi yayi kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Ita ce ta ɗago da kanta ta ɗan kalle shi ta ce, "Ka gaida Daddy, Farida da kuma Ummi." Kwana biyu wayar Farida ba ta shiga. She's okay, a kicin ta bar ta ruwa ya shiga, amma na ji tana faɗin fiancé ɗinta zai kawo mata wata. Kin san an so a haɗe auren, amma Ummi ta ce a'a. Murmushi Zara ta yi. "Okay, to ina ƙara yin dare, ga yanayi, ga garin kidnappers, kar a sace ni, bari na wuce." Murmusawa ta yi tana kallon ta ce, "Allah ya kiyaye. Allah ya kai ka lafiya." Da amin ya amsa. Juyawa ta yi ta shige cikin gida, sannan Mustapha ya bar ƙofar gidan. Cikin sigar kwantar da hankali Hajiya Babba ta ce, "Haƙuri za ka yi, Ammar. Komai da ya faru da bawa, Ubangiji ya riga da ya tsara. Ka ajiye komai a gefe, ka riƙe matarka da unborn child ɗinka. Allah ya baku zaman lafiya. Ya faɗe duk wata fitina." Umar ne kawai ya amsa da amin, amma Ammar kasa furta komai yayi, gaba ɗaya kansa ya yi masa nauyi. Zuciyarsa na tsananta bugu sosai. Dafa shi Umar yana faɗin, "Sorry bro, idan Allah ya zaka aure ta sai ka ga ka aure ta, tunda dai bata riga da ta zama matarsa ba. Abin da nake so da kai, ka dage da addu'a sosai. Allah ya yi maka zaɓi mafi alkhairi." "Amin Umar," cewar Ammar. Idanunsa sun yi ja, kana gani zaka san ba lafiya ba. Jiki ba ƙwari ya tashi yana gyara rigarsa ya ce, "Hajiya, zan tafi." "To ka gaida gida." Kai kawai ya gyaɗa mata sannan ya fita. Ya daɗe a cikin mota kafin ya iya tayar da ita ya bar gidan. Bilkisu na zaune a falo ita da Fa'iza. Ta rame sosai. Babu wanda ya kula a cikinsu, ya wuce ɗakinsa. Taɓa baki Fa'iza ta yi tana faɗin, "Wallahi Bilki kina ban haushi. Ba dole ya samu damar tunanin wata ba. Ke namiji da yake wawa ne, kuma zuciya ai tana son mai kyautata mata. Yadda kike da kyan nan da eight shape uwar sabada zaki dinga ci kullum cikin kyau da ƙamshi da girki. To bari ki ji, the only way to catch your man is to take care of his stomach. Amma ni bana tunanin ma kin taɓa masa girki. Kin bashi ƙofa yana tunanin wata jaka can a gefe." "Ke ƙyale ni, ni ta kaina nake yanzu," cewar Bilkisu tana rufe idanuwanta. Dogon tsaki Fa'iza ta ja tana ji kamar ta dalla mata mari. Ammar kam shower ya sakarwa kansa ko zai ji daɗin ko zai ji sanyin abin da yake ji a zuciyarsa. Ya kai 30 minutes a cikin toilet kafin ya fito. Sallar magariba ya koma kan gado ya kwanta. Ji yayi zazzaɓi na shirin rufe shi. Wayar shi ya ɗauko yana dialing number ta. Bugu uku aka ɗauka. Numfashi ya sauke a hankali kafin ya kai ga magana ya ji muryar Saude ta ce, "Anti, ga waya. Number ba suna tana kira. Ki tambaya waye." Ya jiyo muryarta alamar tana ɗan nesa da Saudan. "Waye?" Ya ji Saude ta faɗa. Lumshe idanunsa ya kafin ya ce, "Amman ne, ba ta wayar." Shiru Saude ta yi tana daga bisani kuma ta ce, "Ba zan ba da ba." Daga haka ta katse wayar. Rintsa idanuwansa yana sake kira. Wannan karan ƙin ɗagawa ta yi. "Zara, dan Allah don't do such thing to me. Wallahi wallahi ba zan iya jurewa ba. Zan iya shiga wani hali. Dan Allah Zara, kar ki yi aure ki bar ni. Kin manta alƙawarin mu ne? Please Zara, ki taimaki rayuwata da taki. Na san kina sona, dan Allah Zara, kar ki bari a rushe mana soyayyar mu." Sakon da ya tura mata kenan. Within 2 minutes reply ya shigo. "Kai ne wanda ka fara rushe soyayyar ai, kuma kana ji kana gani Zara za ta yi aure, wallahi tallahi." Ajiye wayar yana fatan kar yarinyar ta goge saƙon har Zara ta gani. Da bargo ya rufa yana lumshe idanuwansa. Kafin isha'i zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Da ƙyar ya iya sallar isha'i ya kwanta. Sai 2 a.m. bacci ya ɗauke shi saboda yadda yake jin jikinsa, dan ma ya sha PCM. Washe gari da safe tea kawai ya iya sha. Ya yi wa kansa allura sannan ya yi shirin aiki. A kicin ya tarar da Fa'iza tana aiki. Gaida shi ta yi, ya amsa sannan ya fita. Ranar a daddafe ya yi aikinsa. Ƙarfe 4 ya baro asibitin. Gidan su Zara ya tafi. Dawowarta daga school kenan, ko uniform bata cire ba ya aiko yaro. Kallon yaron ta ce, "In ji waye?" Ya ce sunansa Ammar. Kallon kallo suka yi ita da Saude. Kafin ta kalli yaron ta ce, "Ka ce bata dawo daga makaranta ba." Da to ya amsa sannan ya fita. Cikin mota Ammar ya koma don jiranta. Har gefen magariba yana zaune. Hakan nan zuciyar shi ta ba shi Zara na cikin gidan. If not, da tuni ta dawo daga school yanzu. Sai da yayi magariba prayer ya fito daga masallaci, Zara da Saude suka fito za su je bakin titi siyan gasasshen kifi. Saude ce ta fara ganin sa. Haɗa fuska ta yi tana jan Zara da ƙarfi. Da sauri ya ƙuƙuƙo Zara yana faɗin, "Please mana Saude, ni dai ka sake ni." Cewar Zara tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. "Okay, ki yi alƙawarin za ki saurare ni." "Na ji," ta faɗa tana kallon sa. Sakin ta yi kafin ya fara magana. Saude ta janye ‘yar uwarta suka koma cikin gida. Yana ji yana gani haka dole ya haƙura ya koma gida. Kwanci tashi babu wuya, Zara na ta shirin fara exam. Kasancewar tana karatu sosai ya saka yanzu da exam.
Gabato ba ta da wani tashin hankali. Tana zaune a library ita da Wahida suna karatu. A ɗan gajiye Wahida ta kalle ta ce, "Mu je hostel, Zainab ta dafa mana abinci, yunwa nake ji." Murmushi Zara ta yi tana faɗin, "Kin san halinta ai, sai dai ki dafa mana." "Ba komai, na ji." Tashi suka yi suka haɗa box ɗinsu sannan suka fito. "Yauwa, na ce amma da za ki zo bikin ko? Kin ga bayan exam da sati ɗaya za a fara," cewar Wahida tana kallon Zara. "Allah ya kai mu." "Amin dai, amma na ji daɗi kuma na san Anty Hafsa ma za ta ji daɗi. Ba ki ga yadda take son ki ba wallahi." Murmushi kawai Zara ta yi. A zaune bakin gas suka tarar da Zainab tana dafa indomie. "To sarakan hostel, yau dai bayan ban yi girki ba, wannan ma iya ciki na ce." Dariya Zara tana ɗan dukanta ta ce, "Sauke naki mu ɗora namu, Hajiya." "Eh, saboda mijinki ne ya siya min gas ɗin. Ƙiri-ƙiri jiya na ce ya turo min da 5K, wai bai da ita, tsabar ƙarya." "Ke mijin nawa kike cewa yana ƙarya?" cewar Zara tana kallon ta irin da gasken nan. "Eh, ai ƙaryar yayi, da ƙyar fa ya turo min da 3K, wai kashe kuɗi na yayi yawa." "Eh, amma dai ya turo. Ke wai ya shirin exam?" cewar Zara tana kawar da wancan magana. "Ke dai bari, abun ba sauƙi, akwai abubuwan da ban yi covering ba wallahi. Sai ki ƙoƙarta tunda akwai remaining one week," cewar Wahida. "Ai kuwa insha Allah. Gashi nan ku zo ku dafa ko?" Da okay Wahida ta amsa tana tasowa. Ƙarfe 3 Zara ta koma gida saboda yanzu lecture ya ragu, exam ta kusa. A ƙofar gida ta tarar da Saude ita da mahaifin Bilkisu. Sai wani fari Saudan ke yi. Gaba ɗaya mamaki ya kama Zara. Ƙarasawa ta yi tana gaida shi sannan ta wuce cikin gida. Wanka ta yi ta ci abincin sannan ta kwanta. Dan Inna ma bata gidan, da alama ta tafi kasuwa. Ɗauko gyaɗa kamar yadda ta dafa da safe. Wayarta ce ta fara vibrating. Ganin lambar Ammar ya saka zuciyar ta bugawa. Ya fi 3 weeks kenan bai kira ba, ko a online ma ba ta ganin sa. Ɗagawa ta yi tana yin shiru. "Zara, are you there?" ya faɗa cikin cool voice. "Mhm," ta bashi amsa. Numfashi ya sauke yana ɗora da faɗin, "Ban neme ki shine ni ba za ki neme ni ba." "Karatu ne ya saka," ta faɗa. "Okay, good. Amma ai an ce min har online kina hawa. Kawai kirana ne da zaki yi 2 minutes shine baki da time?" Shiru ta yi masa. "Kina ji na?" ya sake faɗa dan ya ɗauka ta daina ji. "Ni fa ko na hau online ba chat nake ba, abu nake dubawa." "Okay, ya karatun?" "Lafiya," ta amsa shortly. "Good, Allah ya taimaka. Future notes." Da amin, ta amsa. "Yaushe ne bikin naki?" "Saura 2 months," she replied. "Okay, Allah ya kai mu. Allah ya sanya alkhairi, Zara." Da ƙyar ta iya amsa da amin tana jin ruwa na taruwa a idanuwanta. "Zara, zan zo yau, please." Murya ta na rawa ta ce, "To." Daga haka ta katse wayar. Kuka ta ji sosai tana toilet. Saude ta shigo tana yin waƙa abinta. Da kai ne zan yi wuf. Sai ta fashe da dariya. Zara ce ta fito tana kallon ta ce, "Wannan farin cikin fa." "Baban Bilkisu ne ya wuf da zuciyata Yasin. Anti ya ce na faɗa wa Inna yana so manya su shiga magana don baya son ya ja lokaci. Sannan don Allah kar ki faɗa wa Inna cewa baban Bilkisu ne. Don girman Allah, anti." "Sai na faɗa," cewar Zara tana shigewa ɗaki. Biyo ta Saude ta yi tana cewa, "Don Allah fa na ce, wallahi ina son kayana." Kai kawai Zara ta girgiza mata. "Anti, please," ta kuma faɗa tana kallon ta. "Na ji," cewar Zara tana hararta. Rungume ta yi da ƙarfi don ta san tunda ta amsa ba za ta faɗa ɗin ba. "Allah ya baki abin da kike so," Saude ta faɗa cikin jin daɗi. "Amin Saude, Allah ya bani idan alkhairi ne." Ta ƙara shi magana a raunane. Ya ce zan ci gaba da makarantata idan ya aure ni. Abin ki ɗas, cewar Zara tana murmushi. "Wallahi kuwa anti." "To Allah ya tabbatar da alkhairi." Da amin, Saude ta amsa tana murmushi. Sai kusan magariba Inna ta dawo. Sai mita take. Yaron da ya kawo mata gyaɗar ta sallama tana faɗin, "A ce komai ya tashi, kai talaka ya za ka yi?" "Inna, sannu da zuwa," cewar Zara tana fitowa daga ɗaki. "Yauwa Zara'u, ya makaranta?" "Alhamdulillah," Zara ta amsa. "Kin ga gyaɗan nan yadda ta ƙara kuɗi? Lamarin ƙasar nan sai addu'a wallahi." "Haka ne Inna, Allah ya ba mu wucewa lafiya." Da amin, Inna ta amsa tana ɗorawa da faɗin, "Ina Saude?" "Bata daɗe da fita ba, wai za ta siyo alawan madara a maƙota." Kafin Inna ta yi magana sai ga Saude. Sannu da zuwa ta yi mata tana washe baki. Ta ce, "Inna, Alhaji ya ce yana son turowa in nema masa izini." "Ki haba," Inna ta faɗa tana riƙe haba. "Wallahi baki daɗe da fita ba ya zo," Saude ta amsa mata. "To masha Allah wa Allah ya sanya alkhairi, shikenan. Zan je na samu babban naku da zancen ku." Gyaɗa kai Saude ta yi. Kiran sallah aka fara yi, hakan yasa suka fara shirin ganawa da Ubangiji. Saude da Zara na cin abinci kiran Ammar ya shigo wayarta. Katsewa ta yi don ta san ya zo kenan. Ƙarasa cin abincin ta yi sannan ta wanke hannunta ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafin abayar da ke jikinta. Fitowa ta yi tana kallon su Inna ta ce, "Inna, zan ɗan fita, ina za ki je?" Inna ta tambaye ta. "Abu zan siyo a can bakin titi." "Anti, bari na raka ki," cewar Saude tana tashi tsaye. "A'a, yi zaman ki, ke da kika ce kina da tilawa."
Ai kuwa dai zauna ki karatun ki, sai shegen son yawo kamar kin ci ƙafar kare. Inna ta faɗa tana hararar Saude. Murmushi Zara ta yi tana gyara zaman mayafinta. Zara'u, dan Allah ki taho min da kifin nan, ga 500 kya cika ragowar. Inna ta kuma faɗa tana kwance bakin zani. A'a Inna, bari na ɗauko ATM ɗina. Daga haka ta koma ɗaki, bata daɗe ba ta fito ta yi musu sallama ta fito. A cikin mota tarar da shi, bai daɗe ba shiga ciki ba cause yayi tunanin ma ba za ta fito ba. Buɗe ɗayan side ɗin yayi ce ta shigo, ba musu ta shiga dan dama ba ta so su fito su ganta a ƙofar gida. Kai ni titi please, ta faɗa, ko kallo ɗaya bata yi masa ba. Da okay ya amsa sannan ya kunna motar ya bar layi. Waje ya samu yayi fakin bayan sun isa, kasancewar ba wani nisa. Tana ƙoƙarin sauka ya danna lock, bata kalle shi ba ta ci gaba da kallon window ɗin motar. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.